Daga birnin Tehran a ƙasar Iran, ministan harkokin wajen ƙasar Abbas Araghchi ya bayyana cewa shirin nukiliyar ƙasar ba zai taɓa samun mafita ta soja ba, inda ya bayyana cewa hare-hare da lugudan wuta da aka gabatar a guraren sana'anta makamashin nukiliya na ƙasar har zuwa wannan lokaci ba su cimma buƙatar su na katse shirin tare da rushe fasahar mallakar makaman nukiliya a ƙasar Iran baki ɗaya ba. A cewar Araghchi, hare-haren da Amurka da ƙasar Isra'ila suka kai a watan Yuni a guraren masana'antun nukiliyar ƙasar ta Iran ba su cimma buƙatar dakatar da wannan shiri baki ɗaya ba, inda ya bayyana cewa shirin makamashin nukiliya na ƙasar Iran ya kai wani mataki wanda ba za a iya kawar da shi ta hanyar soja baki ɗayansa ba. Ministan ya jaddada cewa mafita kaɗai ga shirin nukiliyar ƙasar Iran shine tattaunawa, gabatar da al'amura na siyasa da kuma diflomasiya, inda ya bayyana cewa wajibi wannan hukuma ta IAEA ta shige gaba domin amincewa da sharaɗai da kuma abin da suka danganci tattaunawa cikin maslaha ba tare da matsin lamba ta siyasa ba. Araghchi ya bayyana cewa Iran ta zuba jari matuƙa a gurin fasaha da ilimi, inda ya bayyana cewa ayyukan mallakar fasaha da makamashi na ƙasar Iran abu ne wanda ya kasance na ilimi, kuma ƙasar ta mai da hannu gurin bawa matasa ɗauki akan mallakar wannan ilimi, inda ya bayyana cewa hare-hare daga ƙasashen waje ba zai lalata wannan shiri baki ɗaya ba. Ya ƙara da cewa hare-haren soji wanda aka yi a baya-bayan nan sun nuna giɓin da ake da shi gurin kawar da irin wannan mataki. Ya bayyana cewa abin da ya kasance na ilimi, ibtila'i baya kawar da shi, wanda ya bayyana cewa duk lalacewar da aka samu, da zarar ibtila'i ya kau, ana iya dawo da ita cikin ƙanƙanin lokaci. Araghchi ya kuma bayyana cewa ƙasar Iran tana nan akan bakanta cewa shirin nukiliyarta na zaman lafiya ne, fasaha da kuma samar da wutar lantarki da ayyukan gwaje-gwaje, kamar yadda ƙasar ta sha maimaitawa a baya. Masu sharhi dai a gefe guda suna ganin kalaman Araghchi abubuwan da ka iya yamutsa hazo su kuma ƙara janyo sabuwar tattaunawa tsakanin manyan ƙasashen yamma da kuma ƙasar ta Iran. Musamman bayan abin da aka bayyana da kawo ƙarshen abin da ya gudana a cikin watan Yuni da ƙasar da tarayyar ƙasashen Turai. A halin yanzu ƙasar ta Iran tana fatan tattaunawa da ƙasashen Turai domin warware batun takaddama akan takunkumi, rikice-rikice da kuma abubuwan da aka bayyana cewa a matsayin wani sabon matsin lamba na diflomasiya tsakanin ƙasashen. Saƙon Araghchi a wannan lokaci ya mai da hankali ne gurin bayyana cewa shirin nukiliyar ƙasar Iran wani shiri ne wanda ya kai wani mataki a halin yanzu wanda yake buƙatar tattaunawa ta diflomasiya gurin warware dukkanin wani abu wanda ƙasashe ke ganin ya zama tarnaƙi a cikin wannan shiri, wanda ya bayyana cewa ɗaukar matakin soji ba abu ne wanda zai kawo warwarewa ko kuma rushewa ko kuma kawo ƙarshen shirin baki ɗaya ba, inda ya bayyana alama kuma ya bayyana irin waɗannan abubuwa da ake ganin ka iya kawo mafita. Yi misali da abin da ya faru a watan Yuni wanda ake sa ran zai kawo ƙarshen shirin baki ɗaya, inda ya bayyana cewa a halin yanzu wannan al'amari bai kawo ƙarshen shirin ba, face sake shiri ma da ƙasar take ci gaba da yi gurin gyare-gyaren abubuwan da suka samu matsala a baya, kuma shirin ya ci gaba ba tare da tsayawa ba. Wannan batu yana nuna mai da hankali akan alaƙar ƙasar Iran musamman da ƙasashen duniya tare da fatan samun sulhu a cikin abubuwan da ake ganin ya shiga duhu akan lamuran ƙasar.